Ɗigon saman nan ne kawai ba?
Zai haɗe shi a shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, kamar dai yadda kuke gani, nan kamfani ne it is my investment. Wannan bawan Allah ya zo ya bani Pi 50. Kamar dai yadda kuke gani, na ba sa wannan mashin da kuma injinan markaɗe ga su nan. To, da Allah jama'a, duk wanda aka je yana da buƙatar cewa yana so ya transfer Pi ɗinsa da sunan zai karɓa wani abu na amfani haka, muna da mashina, muna da injina, duk dai abin da kake buƙata daga cikin waɗannan items, equipment ɗin da muka lissafa. To, ka gaggauta ka kai contacting ɗin mu through wannan phone number 090 30 35 78 03. Na gode. Gashi nan shi ma zai yi jawabi.
Ga ni hujja ne ga abubuwan da na samu.
To.
Da Pi 50.
Ka samu mashin.
Na samu mashin.
Ga kuma
ga injin markaɗe, ga kuma
To, ga dai har receipt zan miƙa masa a hannunsa. Masha Allah, godiya nake. Jama'a, sai mun ji ku. Assalamu alaikum. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani ne, naku dai aboki mai gabatar muku da signals akan NFTs da wato ainihin abubuwan da ke faruwa akan cryptocurrency market. So idan baka sani ba already ko baka yi following ina ba, ka yi following na page na saboda ka samu updates akan abubuwan da ke faruwa. Sannan kuma idan kana so ka koyi NFT, ka yi following in page ina. Yanzu muka fara, za ka kalli menene NFT part 1 da part 2 da part 3. So wannan shine. Last time na yi video akan Pi, na yi posting na video, mutane da dama suna comment din cewa kana ina bata lokaci na ko ina wasting time ina akan wannan. So generally, idan mutum ya san yadda yanayin yadda cryptocurrency yake da yadda centralization na cryptocurrency yake, mutum zai gane cewa zai iya fahimtar cewa Pi Network bata lokaci ne na mutane ko sauransu. Amma abin da nake son mutane su gane shine akan cryptocurrency market gaba ɗayan shi ma is unpredictable. Akwai abubuwan da dama waɗanda za su faru and it might end up shocking you. Ina fata ma sun gane, you might end up being surprised. So duk ba na discouraging din mutum. Idan kana mining din Pi, ba zan yi discouraging ɗinka cewa ka daina mining ba. Ni ma idan ina mining, ba na son wani ya zo ya discouraging ina cewa kada in yi mining din Pi da sauransu. So ina mining din Pi gaskiya, kuma I think I have almost 1000 Pis, which in da ina da serious, if I was serious, I would have more than that. That's true. So idan baka sani ba, akwai wani update nake so in baka akan wani Pi, akan Pi, sorry. Akwai wani video na kalla wanda wani ya siyar da Pi din shi ya tura ma wani Pi, aka bashi mota. That's what I'm saying, bro. These things are opportunities. Opportunities ne wannan. So there are people out there wanda ba sa son su kai aiming. I want you to know that there are people out there wanda ba sa so kai aiming. So this is an opportunity for you. People have started selling Pi. Na ga mutane dama wanda suna sai da Pi. Akwai abokin wanda nake da shi wanda yake sayan Pi 300 naira per Pi. Akwai wanda ke siya 1000 ma, akwai wanda ke siya 400 per Pi. So this is an opportunity for you. Imagine kai mining din Pi kusan maybe 10,000 Pi, and you are now about to sell your 10,000 Pi per 300 naira per 10,000 ɗin nan. Kaga is a profit for you. So idan kana mining din Pi, ka ci gaba da mining. Idan baka yi KYC ba, ka kwantar da hankalinka, kada ka matsu ko kada ka ji wani abu. Kowa KYC ɗin nan sai ya reach din shi, kowa sai ya reach din shi insha Allah. Kowa zai yi KYC. Take your time, ci gaba da mining, kada ka damu da dukkanin wanda abubuwan da mutane za su faɗa. Haka aka yi a BTC. To ka duba BTC yadda ta kai yanzu. Ba wai ina cewa Pi Network za ta kai kamar BTC ba, amma abin da nake magana akai shine this thing is really, really worth it. These people are working behind the scene, jama'a. So take your time, kai mining, whatever you're doing, don't lose your hope. Insha Allah kuma abun nan zai yi kyau. Idan baka san komai akan NFT ba, ka duba page na ka fara kallon video na menene NFT daga part 1 zuwa part 3, kai ma ka fara. Thank you very much. Wassalam.
Assalamu alaikum warahmatullah, jama'ar ƙasa baki ɗaya, Nigeria da mutan Arewa baki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Sunana Abbas, member na Pi Network. So ina waɗanda suka fara mining Pi Network kuma suka daina?
To nesa ta zo kusa, saboda in dai ka san har ka fara mining Pi Network ka daina, to ka aje comment a ƙasa inda baka gane ba. Sometimes za a yi inviting ɗinka, kuma wanda ya inviting ɗinka ba zai zo ya guide ɗinka akan komai ba. So daga inda ka san baka gane ba, so sai ka aje shi a comment section. So insha Allah zan zo in bibiya, zan fara bidiyo ɗaya bayan ɗaya. Duk inda ka san baka gane ba, ka aje shi a comment section. Saboda wannan Pi Network da kuke gani abu ne wanda zai taimake mu, kuma za mu taimaka ma 'yan uwarmu da addinin mu. So dole ne wannan so kuma za mu taimaka ma addinin mu da 'yan uwanmu gabaki ɗaya. So in dai ka san kana mining Pi Network, ka ajiye a comment section. Insha Allah ni kuma sai inda ƙarfi na ƙare zan ga na taimaki 'yan arewa da 'yan ƙasa ma baki ɗaya. Na gode.
Duk mai mining na Pi Network to ba ƙaramin mutum ba ne, domin kuwa nan gaba kaɗan in Allah yarda zai zama abin kwatance shi.
Assalamu alaikum, a yau zan yi magana akan Pi. Kafin fara, idan kana mining din Pi, ka ci gaba da mining, kar ka daina. Na san yanzu mutane da yawa za su ce ai da idan ina magana akan Pi bana ba da ƙarfin in ce a yi mining din Pi din a yi. Kawai nakan ba da cewa to gashi gashi ne. So it's left for you to like ka zaɓa ko za ka ci gaba da mining ko kuma za ka zaɓa cewa scam ne ko kuma legit ne. Amma ni dai nakan ba da evidence in ce to ga abubuwan da zai nuna cewa legit ne, kuma ga abubuwan da zai iya nuna cewa scam ne. Ba na zaɓen side actually. Amma idan kana mining, ka ci gaba. Me dalili na shine a cryptocurrency space akwai abubuwa da yawa na mamaki da ke faruwa. Ba san ko kun fahimta ba. Yanzu kafin fara dai Pi dai, bara a bar mutane da suke mining din Pi a banza ba. Mu ce ma scam ne, bara a bar su a banza ba. Barantana idan abin ya zo kuma ba scam ba ne, za a samu alkhairi sosai a ciki. So a mutanen miliyan mutanen duniya da suke mining ɗin Pi, ba za ka ce duk sun taru suna aikin banza ba actually, definitely. So idan kana mining ɗin Pi, ka ci gaba da mining ɗin Pi. Wanda suke deleting application ɗinsu, idan ka san logins ɗin, ka yi login ɗin Pi, ka ci gaba da wannan. Ai ba kuɗi ka sa ba, ba kuɗi ka sa ba, daɗin abin kenan ko? So me abin cewa mutum bare ci gaba da mining ba, ko kuma tunda ba kuɗi ba ne, in kullum za ka kunna datan ka yi WhatsApp, ka yi Instagram, ka zo ka kalla bidiyo na TikTok ko bidiyon wani a TikTok, me a ciki? Kawai idan ka shiga wani application da ke kusa da wani WhatsApp ɗin ka danna, ko ka danna mine ka fita. You do, like you did not lose anything, ba kai losing ɗin wani abu ba, babu wani abin da ya rage ma. So kuma yanzu ok, kana mining sai ka zo ka daina, sai aka zo aka launching abin, mutane suka samu kuɗi, aka samu alkhairi sosai a abin, sai ka zo kana da na sani. Duk wanda ya sani ya san ba na son abin da na sani. So duk wani abu na cryptocurrency in ya fito, kawai ka yi. In ka ga ana yi, ka yi kai ma. Akwai airdrops na NFT da aka yi a Binance, wani sun ignoring, kuma wani sun yi. Kaga wanda suka yi sun samu airdrop din na Mobox. Akwai NFT, ni ma na participating. Wayansu wanda na sani sun sayar da wannan NFT $200, wayansu sun sayar da shi $500. So abin cryptocurrency ba za ka yi kai predicting ba, kawai ana yi kai, tunda ba kuɗi aka ce ka sa ba, abu ne kyauta. Amma abin ya dawo scam ne, you doesn't like you did not lose anything. Idan kuma legit ne, kaga you've earned like free money haka, ko ba ka ba? So idan kana mining ɗin Pi, ka ci gaba da mining ɗin Pi. Shawara na kenan, na gode.
Oh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, suna na Abbas, wanda aka fi sani da Fazab King. So gashi yana tambaya akan a ina aka fara transaction. So yanzu ka duba ka gani gabaki ɗaya nan transaction receipt ne na Pi Network wanda aka yi ordering abubuwa. Ga sunan kamar haka, kusan ya yi ordering abubuwa kusan guda shida. So kuma duk abin da ya ordering bai wuce, bai ma kai quantity na Pi ɗaya ba, saboda Pi bai da daraja da daraja. So da yake sai ka bi wasu matakai ne zaka samu wannan dama har ka fara transaction. Idan baka yi verifications ba, to ba za ka samu wannan damar ba. Idan baka yi KYC ba, ba za ka samu da wannan damar ba. So kana ganin wa'annan dukkanin wannan transaction da kake gani ya ordering kaya ne daga kasan waje ko kuma nan gida ma Najeriya. So da wannan dama nake so ne amfani, idan har ka san ka daina mining, to ka tashi ka ci gaba. Wannan ina so yin amfani da wannan dama ne domin mu ga mun ƙoƙari mun taimaki jama'ar Arewa baki ɗayanta, saboda mutanenmu gaskiya suna cikin damuwa da rashin kuɗi da dai sauransu. So muna so mu yadda muka samu, kowa ma ya samu insha Allah. So in dai har ka san kana da wata matsala dangane da Pi Network ɗinka wanda baka gane ba, so sai ka ajiye comment section, insha Allah zan yi video akai, kuma Allah da zaka gane.
Bai buga daidai ba.
Ya buga daidai nawa? Miliyan 20
Da yawa, miliyan nawa? Yawa mana.
Ba zan iya faɗa.
Miliyan 21 buga.
Miliyan na aran ma.
Miliyan 21 buga.
Ni imagine ne ya faɗa ba ni ba. Allah Usaini, dan Allah kai.
Haka za a
Wai Usaini, dan Allah me yasa wai kai sai ana yi ba sai ka ɗauko ka dinga yi.